Ai mai girma Nasiru Yusuf Gawuna, in zaka bashi dukkanin kuɗin duniya, in dai banda ma mulkin APC, ka ce zo takara ɗan Kwankwasiya, ko ɗaya ba zai kayar ba. Ko ma ka ce gani akan bola ka bashi jar hulan nan aka tsaye da shi a gwamnatin jihar Kano, sai ya kada Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Me kuka yi? Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin.
Allah ya yarda da ikon Allah da girman Allah da ƙarfin Ubangiji.
Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya iya Faransanci, ya iya
Duniya ba ilimin da ake mai inganci wanda ke kyauta. Duk wanda ya ce maka zai ilimi kyauta kuma dole.
Sunana Aminu Abdullahi, wanda aka fi sani da Alhaji Warka, wanda the chairman of Kwankwasiya TikTokers.
Me saƙonka ga jama'ar ku na Kwankwasiya a ranar zaɓe?
To alhamdulillah, wannan tambaya tambaya ce mai matuƙar muhimmanci. Ba ma iya al'umman baki ɗaya ba, duk da dai jagoran mu Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso kullum yana faɗi cewa in dai ka kasance ɗan gwagwarmaya, ɗan kishin ƙasa mai ƙoƙarin a kawo sauyi, so ko ka sa jar hula ko baka sa jar hula ba, ɗan Kwankwasiya ne shi. Duba da abubuwa da suka faru tun daga 2015 zuwa yanzu, al'ummar jihar Kano abubuwa sun faru na rashin daraja, yara an maida makarantu sun zama kangwaye, mata suna faɗuwa suna mutuwa a hanyar asibiti, 'yan adaidaita sahu an sa su cikin halin ha'ula'i. Dan akwai wani lokaci da iyayenmu da ƙannenmu da matanmu haka suka dinga yawo a garin nan suna hawa kurkura. Wasu mutane suna cin alwashin cewa in ba ko mutum mara lafiya aka ɗauko a wannan babur ɗin, in dai an ga lokaci ya to a danƙe shi a kama shi. So irin waɗannan abubuwa na rashin daraja al'ummar jihar Kano ya kamata su duba. Qur'ani ya ce wa yad'ul insanu bisharri du'a'u bil khair wa kana al insanu ajula. So a tabbata da an yi gaggawa wajen tsige waɗannan mutanen, an zo an zaɓi Injiniya Abba Kabiru Yusuf a jam'iyyar mai kayan marmari. Dukkanin mutumin da ya yarda cewa al'ummar jihar Kano sun gaji da wannan mulkin, wanda suke tabbatar da cewa salon mulki na Gwamna Ganduje da aka yi tun 2015 daman an gaji da shi, an yi ƙoƙari a kawo sauyi, to ya kamata a ce mutum ya fito ya zaɓe. Bacin ka fito kuma kai zaɓe, kuma ka kasa ka tsare, ka tabbatar da cewa abin da ka zaɓa an ƙirga. Bacin an ƙirga kuma ka tabbatar da cewa an yi escorting ɗinta an kai ta inda ya dace a kai ta, an yi announcing ɗin result, kun ɗauki kofi kuma an ba su kofi ɗinsu kuma an yi posting a duniya. Nan muke ƙara amfani da wannan dama muke ƙara gode wa kwamishinan zaɓe, shi Professor Yakub, duba da wannan technology era da aka samu cewa wannan BVAS ɗin, matuƙar in har an dangwala kuma an yi announcing ɗin shi, za a upload ɗin shi. So duk wanda yake tunanin cewa ana escorting ɗin zai tura yin iska ko Bello Turji za ku tura, wannan ƙuri'a an riga an ƙirga ta kuma an riga an tura wannan zaɓe, ya riga ya hau internet. There is nothing you can do.
Ba ka ganin 'yan adawa ku za su yi amfani da taliya ko wani abu makamancin haka wajen siyan ƙuri'u?
Eh, of course, ai shi kanshi ta talaucin da ake ciki ai artificial ne, ai ba natural ba ne ba. Sun san daman wannan Ƙwarai da gaske, ai sun san ranar buƙatar za ta zo.
Kenan kana cewa wai ƙirƙirar sa aka yi.
Yau da a ce kowa buƙata yake, wa za ka zo ka ba taliya? Yanzu da a ce irin mulkin gwamna Injiniya Dr. Musa akai daga 2015 zuwa 2023 nan, a tunaninka akwai wani za a ba taliya? Magana ake da an ɗibi yara an kai su makaranta, an yi massive employment, an samar wa mutane aiki, an yi auren zaura, an koya mata sana'a, an ba su jari. Wa za ka zo ka intimidate da taliyar ka? Amma sun ƙaga mutane talauci tuntuni saboda sun san cewa ranar buƙatar talaucin zai zo, which we are now. So abin da muke ga al'ummar jihar Kano, ka karɓa haƙƙinka ne. Allah subhanahu wataala ya ce Allahu yarzuquha wa iyyakum wa huwa samiul alim. Shi ke azurta mutum. So arzikin su ne kwaro kwato maka ya baka, karɓi taliyarka da atamfarka ki sa, amma ran zaɓe ka je ka zaɓi nagari. Kuma tsaya ma a nan, shin mutum ya ɗau atamfa ya baka saboda baka zaɓe shi ne? Daman ya san cewa bai cancanta ba. Mu da muka tabbatar da cewa mu Injiniya Abba Kabir Yusuf ya cancanta zaɓe shi, me muke riba? Ba abin da muke riba. Amma al'umma sun san cewa inda Allah subhanahu wataala ya ba mu dama, suka ba mu dama, tabbas za a sun faɗa masa aikin alkhairi kamar yadda aka saba. So da ka karɓi taliyar ka, amma muddin ka karɓi taliya kuma ka je ka zaɓe shi, to ka zalunci kanka kuma ka munafunci kanka. Don Qur'ani yake ce mana wala taqtulu anfusakum. Dan wannan kashe kai ne. Dukkan mutumin da ya je zaɓo waɗannan 'yan tsiyatsa ɗin ya kawo su, to duk abin da ya faru a cikin al'ummar jihar Kano daga 2023 ɗin nan zuwa 2027 ɗin nan, in bala'i suka sa mutane, wallahi kana da babban commission a ciki.
Shin ku ba ku da wani shiri na rabon kaɓakin arziki kamar irin su taliya ga masu jefa ƙuri'a?
Mu ko muke da rabon kaɓakin arziki. Babban kaɓakin arziki za mu yi wa mata albashir cewa insha Allah rabon Allah ya ba Injiniya Abba Kabir, za mu ci gaba da auren zawara har da 'yan mata, za a yi kayan ɗaki, za a ba su jari, za a yi free education, za a gina makarantu, za a gina tituna. Duk wannan wani sassari kuɗi da ake karɓa ne ya da su duk za insha Allah rabbi we come up with the idea da za a ga an sauƙaƙa musu. Ai in kana so kai tax revenue, ai ba mutumin da yake fama da daily bread zaka zo ka takura kullum karɓi sai karɓi ticket ba. Akwai abubuwa a gwamnatance wanda an fito da shi, insha Allah gwamnati buƙatuwa ta biya. Madugun ɗari Kwankwaso ya mulki shekara 4, ₦5 ɗin banki bai taɓa ciwa ba. Aikin da muka yi kwatan kwatan shi ba su yi ba. So mu muka da albashir da mu faɗa musu, amma su zaɓe mu insha Allah rabbi idan mun ci zaɓe. Kuma muna tawassuli da abubuwan da muka yi na baya.
Wanda mun san cewa inda su sun aikata alkhairi su tawassuli da abin da Gwamna Ganduje domin a zaɓi ɗan takarar shi injiniya wannan ya manta ma sunan shi, Nasiru Yusuf Gawuna. So amma da ke babu track record na abubuwan da za a yi amfani da shi, sai aka koma ake ta lallabewa, ake ta yin abin da za a tabbatar da cewa an yaudari mutane.
Amma shi ɗan takarar APC ya ce ne zai ɗora abin da Gwamna Ganduje da Gwamna Kwankwaso da ma gwamna Shekarau suka yi. Wato duka ukun zai haɗe waje guda.
To me suka yi? Me Shekarau kai yanzu aka fitar da gaji Kano aikin Shekarau za ka yi nuna ɗaya aikin da Ganduje ai ga mutan Kano ga sunan ai. Idan al'umman Gwamna Ganduje ya wa al'umma abin da za su gani, sai su fito su zaɓi ɗan takarar shi ai. Mu kuma muna cewa duk wanda ya zaɓi Injiniya Abba Kabir Yusuf, ka zaɓi Injiniya Dr. Musa Kwankwaso. Tawassuli da abin da Injiniya Dr. Musa Kwankwaso shi yasa muke amfani da wannan, muke tawassuli da cewa a zaɓi Injiniya Abba Kabir Yusuf. Baka da Annabi Ibrahim ke faɗa a kafiran farko ba, yake ce fas'aluhum in kanu yantiqun, ku tambaye su idan sun kasance suna tsina muku wani abu. To shi ya sunan me suka tsina na?
Yanzu ba ka ganin an ce Malam Shekarau ya raya zukata, ga kuma Gwamna Ganduje ya yi gadoji na sama wanda ma suka kera naku?
Ba Gwamna Ganduje ba, duk wani gwamna da ke arewacin Najeriya a hannun mai kwaikwaya. Amma me yasa aka tsaya kawai iya gadoji? Ana wannan shine ake ce mishi capital project. Ka gina gari kuma ka rusa al'umma gari. Mu mun yi human capacity and development, mun yi kuma raya gari. So su me suka yi? Da an bai yaran mu suna fasbiyo, suna ƙwace wai yaran da muka kai su aka ba su Karota, aka yi wasu askaran Kwankwasiya, muka kai wasu Kiru Rehabilitation Center, yaron da yake shaye yake ƙwace ƙwace a kai shi a koya mai sana'a ya da a bashi jari, duk sun daina makarantun masu zama kango. To irin waɗannan zaka ce a zo a ƙara ba da dama ga al'ummar jihar Kano ga APC nan. Allah ya kai mu 18 ga wata ka gani, 12 rana mun kada su bijali Mustafa Rasulullahi.
Da me kake ganin ɗan takarar ku Abba Kabir Yusuf zai iya bugawa da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a wannan zaɓe?
Ai mai girma Nasiru Yusuf Gawuna, in zaka bashi dukkanin kuɗin duniya, in dai banda ma mulkin APC ka ce zo takara ɗan Kwankwasiya, ko ɗaya ba zai kayar ba. Ko ma ka ce gani akan bola ka bashi jar hulan nan aka tsaye da shi a gwamnatin jihar Kano, sai ya kada Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Me kuka yi? Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Ku fito ku faɗa abin da kuka al'umma daga 2015 till date. Babu. Mu kuma ba a shekara hudun da aka ba Injiniya Dr. Musa Kwankwaso with the supervision of Engineer Abba Kabiru Yusuf ba ga aikan alkhairi ba. Duk wannan abin da aka yi, Injiniya Abba Kabiru Yusuf shine injiniya abin da aka
An ce shi ma dai da Gwamna Ganduje da aka yi wannan nasarar.
Kwarai ko, muna gode mishi, Allah ya saka mai da alkhairi. Shi yasa ai muka fito muka tallan shi a Kwankwasiya, aka zaɓi Injiniya Abdullahi Umar Ganduje a onda Kwankwasiya ideology. Da kuma ya zo ya barranta, kuma sai muka yi kala za ta raƙu bai wa bayna equity. Shi ya can mu muka yi nan. Shi kanshi Gandujen sono ya zaka takara bai ci ba, ba ya tsaya 2019 ba mu kada shi ba. Tun mutum muka yi mishi irin na siyasa. A nan nake tura saƙon godiya ga Dauda Kahutu Rarara da ya ce girman ka akwatinka. In dai wannan girma akwatinka ne, in nemi albishir da shi dan takarar tasa ma ba zai iya kama zaɓen shi ba, saboda ba shi ba, mai gidan shi da ɗan shi ma mun kada su a Tofa da Dawakin Tofa da Rimin Gado. So kaga min wala APC ba wanda ya sai ka akwatin shi. Ke baki isa ki gaya mana wanda za mu zaɓa ba. Imagine mutanen da aka soke su a gaban mu a Zuro, wasu a yan kaba a motar tamaki aka soke su, su zo kafafuwan su fita fita duk kura, su zo shiga kane, wasu su zo su kile, wai su ne za su ga al'ummar jihar Kano zaɓa. Ke kina da wanda ake ce wai masoyi, ina masoyi mai hankali wanda zai shiga? To tafsiri kike yi?
Kwanakin nan an ga kuna ta cece kuce, wasu ma na cewa wai kuna goranta wa 'yan da ba Kano ba, ba 'yan Kano ba kan sa baki a siyasar Kano. Me ya zafi?
To ita siyasa ta jihar Kano sai dan Kano. Kuma komai za ka yi a duniyar nan dole ka nemi ilimin shi, saboda Qur'ani ya ce wala taqfu ma laysa laka bi ilm, kar ka yi magana akan abin da baka da sani. Ita yar wasan wasu ce ko mawaƙiya ce ko mai ta tsaya a tsarinta. Hadisin manzo Allah ya ce tarku ma la ya'ani, ka fita abin da babu ruwanka. Muna faɗi muna ƙara faɗi, in dai sako na siyasa ne ka turo shi a jihar Kano, ko ba da mu kake ba ko da mu kake, mu ka turo, kuma sai mun retaliate irin na siyasa. Kuma cewa ta yi masoyinta, kuma ai masoyinta ba za mu bari su faɗa ga halaka ba. Manzo Allah ya ce idan ka ga barna ka kare ta da auna, ko kai mata addu'a, ko ka kare ta da hannunka, ko ka ta da dukiyarka. Wannan babbar barnar da wannan yarinya ta ƙoƙari ta kawo al'ummar jihar Kano, tana gaya wa wasu daga cikin mabiya bayanta wanda su zo su zaɓi wannan ɗan takarar da ba a ci da abin da zai zo ya nuna mutane. Kuma muna faɗi, Gwamna Ganduje in dai a siyasa ne ma ya fi wannan ɗan takarar imani irin na siyasa. 2019 da suka faɗi suka ɗauki kaddara sun faɗi, amma su waɗannan saboda tsabagen ɗimuwar san mulki ba su iya zaunawa ba, sai da suka tafi suka je suka yi abin da suka yi. Mutane su guni suna kaɗa ƙuri'a, amma rana ɗaya mutum ya je ya destroy ɗin wannan abin, kuma sannan a ce wai za a ƙyale. Ai bari mu ƙyale wannan yarinyar bakin haurto tana faɗa mana ba. Kuma ni ɗin ni da kaina a mazan na ɗan campaign, presidential campaign council, kuma gubernatorial campaign council, kuma member of contact and mobilization, and also member of steering committee, sai na faɗa wa Injiniya Abba Kabiru Yusuf a tso ai tsari na musamman akan harkar wannan Kannywood din, saboda bayan da mutum ya baro da masa ko ta baro Monguno ko ta baro Baga ta je tan ta ga yan uwanta suna kwana IDP camps, su ya kamata a faɗa wanda za su zaɓa, ba da kuma saboda inda a ce sun zaɓi nagarta da inda suke kwana ba abu an ba su ba. Da shi wannan mutumin da yake zuwa yake zuga take wannan abubuwan.
An mai riga, an mai sutura a jihar Kano, amma shi ne yake zuwa yake ga wai al'ummar Kano wanda za su zaɓa, wanda kowa riga ya san jihar Kano ta mai girma Malam Aminu Kano ce da mai girma Injiniya Dr. Musa Kwankwaso, mutanen da sun riga sun waye a siyasa irin ta Najeriya. Wai mutumin da 'yan uwan suna kwana IDP camps sakamakon su Bello Turji da zaluncin gwamnatin da ake a jihar ta kasa bari su zauna lafiya, ana ta kwashe yayansu a makarantu irin su Kankara, irin su Safana da sauran garuruwa. Wai shine zai ga al'ummar jihar Kano da suke kwana cikin ɗakin suke mutunci wanda su zaɓa, idan ya faɗa a garin su. To saƙonmu na ƙarshe ga al'ummar jihar Kano shine 18 ga watan nan a fito a zaɓi Injiniya Abba Kabiru Yusuf da dukkanin 'yan takarkarinmu na jam'iyyar NNPP mai alamar kayan marmari. Duba da aiki da Injiniya Dr. Musa Kwankwaso, kuma muna faɗi muna ƙara faɗi, duk wanda ya fito a wannan rana ya zaɓe, to ka tabbatar da cewa ka zaɓi wakilan Kwankwaso. Kuma Qur'ani ya ce hal jaza'ul ihsan illa al ihsan, so a sakawa da Kwankwaso alkhairin da dan yayi. To dukkan mutumin da ya alkhairi inda Kwankwaso, to ya kamata a ce a lokacin da ya fito ɗan takara ko da niyyar ɗayar, ku tabbatar da cewa kun zo kun zaɓe shi domin a ci gaba da aikin alkhairi.